Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot. Za mu yi magana akan MTFE. Menene MTFE? Da farko dai, idan mutum ya shiga Play Store, zai iya yin searching, misali a Play Store ya rubuta MTFE. Idan ya yi searching, wannan shine application na MTFE ɗin. Za mu yi magana akan menene MTFE. MTFE, maganar gaskiya, brokers ne. Me ake nufi da brokers? Kamar saɓanin yadda wasu suke cewa platform, abin da muka fi sani akan abin da ake cewa platform shine ma'ana irin website mutum zai gina, ya zamana ya yi wani program, ya ɗora wani program wanda zai zamana cewa mutum zai iya yin wani abu, abin da ya shafi ɓangaren investment da waye da sauransu. To amma shi MTFE ya bambanta da a kira shi cewa platform. Duk wanda yake da ilimin forex, idan aka ce brokers, ya san me ake nufi da brokers. Ma'ana brokers su ne waɗanda za su baka dama, waɗanda za ka yi rijista tare da su, su za su sada ka da kasuwa ta duniya ta hada-hadar kuɗaɗe ko commodities ko indices ko stocks da makamantansu, manya-manyan stocks na duniya. Wannan abin da ake nufi a nan shine website ɗin MTFE ɗin, ga abin da ake nufi da waɗannan abubuwan. A forex, idan aka ce abin da ya shafi foreign exchange, ma'ana forex market. Wannan forex market including major global currencies such as the US dollar, euro, Japanese yen, pound sterling, Australian dollars, Canadian dollars, New Zealand dollars and Swiss francs and so on. Ma'ana a ita wannan MTFE ɗin kana da damar da za ka yi trading na kuɗaɗen ƙasashen duniya kamar irin su US dollar, irin su euro, irin su pound, irin su Australian dollars, Canadian dollars, New Zealand dollars da kuma Swiss francs da makamantansu a ita wannan MTFE ɗin kenan. Sai abin da ake kira commodity. Menene commodity? Commodity sun shafi abubuwan da ake cewa gold, ma'ana irin ma'adanai ƙasa na waɗannan abubuwan gold, silver, crude oil, palladium, platinum, copper, nickels and natural gas. Su ma duk waɗannan abubuwan ana trading ɗinsu a ita MTFE ɗin. Sai abin da ake cewa me indices ko index. Index market including trading of international stock. Kun gane a international stock in this such as the United States, European, ASEAN and Australian. Su waɗannan ma'ana wasu kamfanonuwa ne a duniya waɗanda ake ji da su, waɗanda suka shafi ɓangaren Europe da America da Australia da makamantansu da kuma ASEAN. Manya-manya kamfanonuwa na waɗannan ƙasashen duniya su ne irin su kamar Nasdaq, US 30, S&P, irin su AU 30 da dai makamantansu. Kun gane ai. Sai kuma abin da ya shafi ɓangaren normal stocks, su kuma su ne irin including all blue chip stocks and high tech companies such as Amazon, share na Amazon za ka yi trading ɗinta, Apple, Tesla da dai makamantansu. Sai abin da ya shafi cryptocurrency, su kuma cryptocurrency su ne abin da ya shafi popular Na cryptocurrency such as Bitcoin, Ethereum and Litecoin, LTC. Wa'annan su ne abubuwan da duk wani brokers, in aka ce brokers, za su sada ka da kasuwa, kana da access da za ka yi trading da wannan ɗin. A duk wanda yake bin bibiyar YouTube channel ɗinmu, a karatu da muke ɗan yi na baya na forex trading, mun yi bayani akan su wane ne brokers da makamantansu. Ka iya zuwa ka je ka bibiyi wa'annan karatuttukan da muka yi na forex trading, ka bibiyi cewa menene brokers. Ma'ana brokers dai su ne wa'anda za ka yi rijista da su, su za su baka account number. Ta cikin account number ɗin da ka ba su, da suka baka, ma'ana idan ka yi rijista da su, ka saka duk wasu bayananka da ake buƙata, kamar dai yadda za ka je ka buɗe banki. Kun ga idan za ka je ka buɗe account na banki, ana buƙatar hotonka, national ID card ɗinka, address ɗinka da waye da sauransu, number waya da dai makamantansu, da email da sauransu. To su ma brokers kamar haka ne, duk waɗannan bayanan za ka bayar. To bayan an gama komai, takardun da ake buƙata sun kammalu, to za a baka account wanda za ka dinga saka kuɗi, a turo ma daga shi, kai ma ka tura, kai waye da sauransu. To su kuma saɓanin brokers, in aka buɗe maka wannan account ɗin, za ka buɗe account ɗin, za a baka password ko kuma ka ƙirƙira password. Akwai waɗanda sai dai su su baka password, akwai wanda kuma za ka iya ƙirƙirar password da kanka. To wannan account ɗin da aka baka da password ɗin, ta ciki ne za ka saka kuɗi. Idan ka saka kuɗi, sannan za ka samu access da ita kasuwar duniya wadda ake cinikayya na wa'annan duka abubuwan da muka lissafo, su gold, su crude oil, su dala za ka siya ka canja ta da yen da New Zealand dollars ko Swiss francs ko makamantansu, duk dai ga su nan. Wannan su ake kira brokers. To brokers sun fi shekara 30. Duk wani brokers da ka sani da ƙirƙirarsu, ina muku bayani ne irin a taƙaice, in brief. Duk wani brokers kuma da ka sani, kamar yadda ka san cewa ba a ba wa banki license na ya zama banki sai ya ajiye wasu document ya sannan yana da wasu kuɗi, yana da wane ne wanda ba za a wannan ba. To haka su ma brokers suke. Kun gane? Ku dinga bambancewa. Wayannan bayanan suna da matuƙar muhimmanci mutum ya gane, saboda a karatun da za mu yi a nan gaba na cewa shi MTFE ɗin legit ne ko ba legit ba, muna kawo muku dalilan da yake sa mu nuna muku cewa MTFE legit ne fa. Yauwa, shine. To brokers ba kai ka taɓa jin an ce wai brokers sun gudu ko sun daina wannan ɗan abin nan? Nawa ne kuɗinka a cikin wannan ɗan abin nan? Mutanen da suna da kuɗaɗen da su kansu kawai za su riƙe kasuwa, waɗanda suna daga cikin waɗanda a kuɗi da ake juya a kasuwar forex na duniya, brokers suna da share mai ƙarfi, waɗanda su suke juya wannan kuɗin. A yau 2023, abin da ake juyawa a kasuwar forex a kulli yaumin, ana juya sama da dala, ba fa naira ba, dala tiriliyan 8 a kasuwar duniya ta forex kullum, each and every day abin da ake juya kenan. To brokers suna ɗaya daga cikin waɗanda aƙalla za a ce suna da 30% na wannan kuɗin. To ta yaya za su gudan ma? Nawa ne kuɗinka a ciki, alaji? Kuɗinka ya kai dala miliyan 1 ne ko ya kai dala biliyan 1? To wannan ka gane, yawwa. To wannan kenan. To su ainihin wannan, bayan mun gama magana akan cewa su yes, confirm they are brokers, to yanzu kuma za mu tafi akan cewa menene confirmation da muke da shi na wannan tsari, saboda su a wa'annan gaskiya brokers ɗin sun shigo da wani tsari ne. Mafi yawanci brokers zaka ga ba ruwansu da wai su karɓar maka kuɗi su dinga juya suna baka riba. No, kawai su abin da suka sani, ka zo ka buɗe account da su, ka zuba kuɗinka, in ka iya forex ɗin ka dinga juya su, kuma suna samun commission saboda su za su haɗa ka da kasuwa.
To abin da aka sani da brokers kenan. To amma su wa'annan sun ɗan zo da wani abu wanda ya ɗan bambanta da wancan. To shi yasa wasu suke ganin kamar platform ne ko makamancin haka. To menene abin da suka zo da shi? Abin da suka zo da shi shine akwai abin da ake cewa a shi ainihin platform ɗin, wanda da ni yanzu abin da na so ne muku na nuna muku yadda ake rijistar a wannan ɗin. Na ga bidiyon ya tafi minti 10 yadda ake rijistar, to ma yi bidiyo daban yadda ake rijista. Amma yanzu bari mu tafi bayanin wannan ɗin. Su ainihin MTFE, kowa ya san cewa a duniyar forex akwai waɗanda suke yin forex da kansu, shine ake cewa mai manual. Akwai kuma waɗanda suke zuba kuɗinsu, amma me sai su sai robot ya dinga juya musu kuɗinsu. To su wa'annan brokers ɗin MTFE sun zo da wani tsari ne wanda a cikin application ɗin nasu su da kansu suka yi robot ɗinsu, ko suka ƙirƙira, ko dai suka samo wani access dangane da robot ɗin, wanda shi kuma mutum idan yana so ba zai, wanda bai iya forex ba ko kuma wanda ba ma ya buƙatar wannan ɗin, zai karkata akalar kuɗinsa zuwa wannan mai robot ɗin na cikin shi MTFE ɗin ya dinga juya masa kuɗin nasa. Allah ya sa kun fahimci me nake nufi. Ma'ana a cikin platform na MTFE akwai wani ɓangare wanda ba manual trading za ka yi ba, za ka je ka kunna ne, za ka ce robot ya dinga maka trading. Shine ake kira me? Shine ake kira AI. Me AI take nufi? In dai ka ji an ce maka AI, ana nufin artificial intelligent. Kun gane ai? Da Hausa shine mai saƙago, robot saƙago, wanda shi na'ura ce aka zo aka ƙirƙire shi, shi ya fi ɗan adam saurin calculation da aiwatar da abu da makamantansu. Kun gane ai? Kamar kwamfuta ce dai kawai, mu ce kwamfuta ce wadda za ta zo kawai ta dinga duba menene ya kamata ta yi dangane da abin da ya shafi trading ɗin nan. Gold sauka yake, to ya kamata a yi? Ya kamata a yi selling, ya sauri ya kwalkwala, to shikenan sai ya maka selling. Ana selling, ana selling, kana samun riba. Ya je resistance ɗin da zai je, zai juya buying ake. Kun gane ai? Sai siyar maka, sai kuma maka buying kuma, a tafi da kai, a tafi da kai. Idan ya je ya ci profit ɗin da ya kamata, sai ya siyar, sai ya abin nan, haka zai ta yi maka. To shi shine robot. Ba ruwanka, kai kana kwance kawai, sai dai kullum ko duk sati ka dinga samun ribarka. To shi dangane da wannan MTFE ɗin, su suna da abin da ya shafi AI ɗin, ma'ana artificial intelligence, a cikin platform ɗinsu wanda ake cewa robot, wanda za ka je ka kunna shi, za ka zaɓi shi ne zai dinga maka trading kullum yana cire maka riba. Misali, akwai wanda za ka ga zai saka a $200, har a minimum investing ɗin dai da ake yi na robot shine $26, $26. Da $26 kullum za ka dinga samun 60 cent riban me 60 cent mafi ƙaranci kenan zuwa $1. $100 zai kama kullum za ka dinga samun dala 2.5 har zuwa sama. $200 kullum za ka dinga samun $5 zuwa abin da ya sama. Wannan shi ake kira wannan daily return, ma'ana profit na kullum wanda shi AI ɗin nan zai dinga wannan ɗin. To misali yanzu abin da za mu tafi a kai shine, kun ga kenan duk wanda ya iya trading zai iya yi da kansa ko kuma ya sa robot ɗin ya mai. Wanda kuma bai iya trading ba ma, ba shi da ilimi a ɓangaren trading, zai zuba kuɗin nasa robot ya dinga yi masa. Kun ga kenan kowa zai iya amfana, da wanda ya iya trading da wanda bai iya trading ba. To wannan kenan. Kun ga suna da minimum investing which is $26.
Kun gane? Amma in son samu ne ka saka kamar misali a ce $30 ko $28, saboda akwai charges na turo kuɗin da kuma na transfer to my asset zuwa my wallet da makamantansu, ko daga my wallet zuwa my asset da makamantansu. Wannan ina gaya muku asalin abin da yake wannan ne wanda zai abin nan. To, gashi nan kuna gani, wannan shine AI. Kun gani, AI trading trade daily profit $26 shine zaka samu 60 cent to $1. $61 shine zaka dinga samun $1.5 zuwa me $3. $200 shine wanda zaka dinga samun kullum dala 5 zuwa dala 10. $500 gashi nan har dala 50,000. Ya danganta da kuɗinka ko makamantansu. Akwai wanda zai iya saka ma fiye da haka. To, wannan shine abin da mutum, duk abin da ka saka, ga kullum abin da za ka dinga samu. To, magana mai mahimmanci ta gaba shine shi robot da zai dinga maka trading. Mu zo babin gaskiya da gaskiya kenan, za a iya samun loss ko ba za a iya samun loss ba? To, kamar yadda ɗan adam zai zo ya yi ya samu loss, haka me shi ma robot zai iya samun loss, tunda kasuwar wani lokacin tana tafiya ta against ɗin mutane, ka zo ka saka wannan ɗinka abin nan. To, shi ma robot ɗin yana abin nan. A madadin misali a ce kullum kana samun profit, to za ka iya a ce wata rana kuma baka samu ba, maybe ma loss ne. To, amma ya loss ɗin yake? Mu tafi akan risk reward ratio ɗinsu. A bincike da na yi na waɗanda suka riga ni shiga cikin wannan tsarin, a bayanai da na samu, a duk satin duniya yawanci mutum zai samu profit ɗinsa. Shi AI ɗin zai maka trading ne daga Monday to Friday, tunda yawanci kowa ya san cewa kasuwar forex ba a yin ta Asabar da Lahadi, weekend kenan. Kun gane? Ba a yin ta a nan. To, Monday to Friday zai maka trading. To, kun ga Monday to Friday zai zama mai sati ɗaya. Kun gane ai? To, a yadda su wa'annan ɗin suke gaya min cewa waɗanda suka riga ni suka daɗe, yakan yi sati 3 yana baka profit, sati na ɗaya kuma a samu mai loss. Ma'ana a sati na huɗu za a iya samun loss ko kuma shi ma a tsallake. Kun ga kenan a wata za ka iya cewa ka samu profit sau me? Sau uku. Sannan sati, mu ɗau sati 4 a wata, za a iya cewa ka tsira da sati 3 profit, sati ɗaya kuma loss. To, ya loss ɗin yake? Kamar yanzu a nan yadda aka ce idan ka saka misali, bari mu ɗauki dala 200 ɗin nan mu yi misali da ita, za ta fi ba mu abin da muke so. Misali sai aka ce ka zo ka saka dala 201 nan, kullum za ka dinga samun profit ɗin dala 5 zuwa dala 10. To, idan loss ne fa? Idan loss ne, ya abin zai kama? A madadin a ce ka samu profit ɗin dala 5 a kullum, to in loss ne zai zo, zai zamana cewa $2.5 za ka yi loss kenan. Kun ga kenan in dai haka ne, ya zamana cewa suna da me? Risk reward ratio. Me ake nufi? Duk wani wanda yake da ilimin forex ya san me ake nufi da risk reward ratio. Me risk reward ratio? Shine a ƙa'ida ita forex trading yadda ake yin ta, ko da yaushe ana so mutum ya dinga saka stop loss da kuma take profit, ma'ana SL da TP. To, a tsari, a ƙa'ida, idan kai risk ɗin, misali a ce kana da dala 100, to a ƙa'ida a trading ba a risk ɗin wannan dala 100n gaba ɗayanta. Abin da ake risk baya wuce 1%. 1%. Kun ga dala 100, 1% ɗinta shine mai dala 1. To, za ka yi risk ɗin dala 1 ne don ka samu mai dala 2 times 2.
Don ka samu dala 2. Kaga ka yi risk ɗin 1 don ka samu biyu. Amma mafi yawanci za ka ga ana risk ɗin 1 ne to make 3. Kun gane? Dala 3. Za ka yi risk ɗin $1 don ka samu me? Dala 3. To wannan abin shi ake cewa risk reward ratio. Risk reward ratio. Kun gane ai? Misali, wani zai zo kuma zai ce a shi dala 100 ce da shi, to shi kenan, shi kawai 5% zai yi risk. To idan ya risk ɗin 5%, profit ɗinsa zai zama me? Times me? 3. Kun ga $15 kenan. Kun ga ya risk ɗin $5 don ya samu me? $50. To shi amfanin yin haka shine ko da trading ka zo ka yi, a ce loss ɗinka da profit ɗinka ya zo ɗaya. To a ce misali kana risk ɗin 1, kaga kenan duk sanda loss ya zo maka, a ce ka yi trading misali 100, duk lokacin da loss ya tashi zuwa, me kake rasawa? Ɗaya. Kaga sai ka ce a ce to ka yi trading 100, a trading 100 ɗin nan a ce ka samu loss 50, ka samu profit 50, 50-50 kenan. Sai ka ce to duk sanda za ka rasa, me kake rasawa? 1. Sai ka ce 1 times 50, kaga zai baka 50. Sai mu koma sai mu ce to shikenan, duk sanda za ka samu profit kenan, idan risk reward ratio ɗinka 1 to 3 ne ko 1 to 2, duk sanda za ka samu mai profit me kake yi? Za ka ce to 2 kake samu. A ce risk reward ratio ɗin 1 to 2 ne, sai ka ce to 2 times 50, kun ga zai kama 100. To 100 minus wancan 50 ɗin, a minus 50 ba, sorry, minus 50 wadda ita kuma ta zama maka loss, zai zama na saura ne saura 50. Kaga duk da haka kai ne da riba. To ina kuma ga a ce kuma ya zama na cewa a trading ɗin da kai guda 100, a ce winning ɗinka ya zama 70, loss ɗinka kuma ya zama me? 30. Loss ɗinka ya zama me? 30. To kaga kenan duk sanda za ka yi winning, kana winning ɗin to 2 times 70, 2 times 70, kun ga zai zama mai 140. Sai ka ce mai minus loss ɗinka, loss 30, sai ka ce 1 times 1 times 30, kun ga zai zama na duk da haka kai ne da ribar mai dala 110. To wannan shi ake kira risk reward ratio. To idan ya zama na cewa a robot ɗin nasu da gaske, a yadda bayanin yake cewa suna da risk reward ratio na cewa 1 to 2, to kaga kenan idan har kullum zaka dinga samun profit ɗin a $5, to idan loss ya zo menene zai zama? Loss zai zama mai $2.5. To kun ga a haka ko da 50-50 ɗin aka yi, a ce a wata sati 2 ya zama mai loss, wata sati biyun kuma ya zama mai profit. To a ce duk sanda zaka samu riba wannan kake samu 5, kake samu 5 times 14 misali, kun ga me zai zama me? 70. Sai ka ce minus 1 times me? 1 times 14, kun ga zai zama na kana da me? Dala 56. Duk da haka ka ga me? Kai ne da riba. Sorry, wai sai na ce 1, 5 times maka ce a ce 14 ko 5 times 14 zai zama na me? 70 minus 2.5 times me? 14, zai zama duk da haka kai ne da ribar 35. To ina laifi? Kun gane me nake nufi? To wannan a taƙaice shine bayanin da muke so mu yi muku na dangane da gaskiyar al'amari dangane da MTFE. MTFE. To idan har mutum ya fuskanci al'amarin na gaskiya da gaskiya, to ko a yaya ake tafiya dai kai ne da riba. To amma kuma me mai babban kuɗi shi zai fi morewa al'amarin, duk da mai ƙaramin kuɗi shi ma idan ya yi haƙuri Zai iya cimma nasara. To mu tafi alal misali mu lissafa cewa ko nawa ne da kai, a kwana nawa za ka mayar da kuɗinka. Ko mu ce misali kana da $200 ko kuma ka saka $201. To sai a ce kullum kana samun $5. 5 times 20 a wata, kaga zai zama kwana 20, tunda ba a yin trading Asabar da Lahadi. Kun ga kana da me $100 a wata kenan. Kun ga kenan duk inda kai wata 2 times 2, kuɗinka me ya dawo. Kun gane menene? Kuɗinka ya dawo. Idan kuma har da gaske wani lokacin, kamar yadda aka faɗa cewa a wani lokacin akan samu sama da $5 ɗin, ma'ana daga $5 zuwa $10, to za ta iya yiwuwa ma a cikin wata ɗaya in dai za a dinga samun $10, ka mayar da kuɗinka a wata ɗaya ko wata ɗaya da rabi ka mayar da kuɗinka. Wannan shine asalin abin da yake faruwa dangane da MTFE. Gaskiyar al'amari kenan, yauwa. Kun ga kenan duk wanda yake da buƙatar shiga ya san cewa akan yi loss sannan akan samu profit. Dama shi kasuwanci ya gaji haka. Duk kasuwancin da aka ce babu loss a cikinsa ma, to ƙarya ne. Saɓanin makamantan me platform da yawa da za ku kawai sai dai mutane su raja'a akan ai ko da yaushe riba ake samu. Daman irin wannan kasuwancin ma bai fiye ɗorewa ba. Duk kasuwancin da za a ce kawai kai riba ka sani, baka san asara ba, ko a musulunce ma wannan kasuwancin bai ma halatta ba. Wannan shi ne. Kawai sai dai da yake zamani da ilimi da yake buƙata, wasu platform ɗin za ka ga za a nuna maka babu asara. To amma me suna muku tanadin asara ne. Idan ya kamata ka samu, kamar a nan misali, za a zo a ce maka idan ya kamata ka samu $5 zuwa $10, sai a ce maka to za ka dinga samun $2. To kaga in $5 ɗin nan aka samu, ana da rarar me $3, to an ajiye. To wata rana an zo an yi asara ba tare da ka sani ba ma, a wannan dala uku ukun da ake ajiyewa na dala biyar biyar da kake samu, an zo an ɗauka kawai an baka. Ka ga me kenan? Ba ma ka san ma an yi asarar ba. To amma mutane a yanzu a duniyar mu kawai babu maganar asara a tattare da su. Ni kuma duk abin da ya zamana ma babu mutum zai zo ya ce min babu asara, to ban ma yarda da shi ba. Saboda an yi ma abubuwa a baya wanda ni kaina abubuwa sun faru da ni wanda ban zo na ji daɗin su ba dangane da sha'anin asara, mutane su ba su santa ba. To shi ya sa ma wasu abubuwan duk na katse dangane da al'amarin mutane, saboda gaskiyar al'amari a yanzu duniya ta rikiɗe cewa mutane idonsu ya rufe, kawai kuɗi kawai, ko ta yaya ma a samu, ta halak ne ta haram ne, babu ruwansu. Sannan ana yin asara ko ba a yi, su bai shafe su ba, ba wannan suke son ji ba, kawai riba suka sani, ba su san asara ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi subscribing ga wanda bai yi subscribing ba. Ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Sannan za mu yi muku rijistar yanda ake yin trading ɗin MTFE ɗin a bidiyo na gaba insha Allahu Rabbi. Duk kuma mai buƙatar saka kuɗinsa sai ya bi sai ya saka insha Allahu Rabbi. Wannan shine bayani a taƙaice dangane da menene MTFE. Mun gode. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot na Jami'ar Crypto Forex Hausa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ga waɗanda kuma suka san platform ɗin tintini za su yi rijista, so suke su samu full confirmation na bayani ya tsarin yake, to ga dai bayani kun ji. Abu ne kuma mai ɗorewa insha Allahu daga yau har zuwa ranar da Allah ya yi muna da rabo a duniya shan ruwanmu ya ƙare. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a dinga amfana daga nan har ƙarshen rayuwa.
Idan ba har sun canja kuma daga wancan tsarin da suke sun koma wani tsarin ba. Amma dai maganar gaskiya akan legit ɗinsu na cewa wai za su iya guduwa, wannan ba gaskiya ba ne ba, saboda duk wani brokers baya guduwa, baya rufe kamfani. Yawwa, a sani. Ga waɗanda suke so su yi rijista, promote code, wajen promote code kwa iya sa 21 31 6 11, 21 31 6 11 shine promote code na ainihin shi wannan MTFE ɗin, shine wannan 21 31 6 11. Mun gode.